Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman kashi na 61 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Iman ta fito daga wanka kenan ɗaure da towel, ta ga wayar tana haske, ta tafi gaban miro. Ta ɗauka tana kallon sikirin ɗin. Daga kiran ta yi ta kai kunne tana murmushi. Shi ya yi sallama ta amsa a hankali ya ce, "Me yasa baki ɗau wayar ba?" Ta ware ido ta ce, "Ina falo, ban jima da shigowa ba." Ya ce, "Ok, ya gida?" Ta ce, "Lafiya lau." Ya ce, "Kayan sun miki diya?" Ta ɗan yi murmushi ta sunkuyar da kai kamar yana gabanta ta ce, "Ai ban gani ba." Da mamaki ya ce, "Saboda me?" Nan ma dai murmushi kawai ta yi. Bata ce komai ba. Murmushi shi ma ya ce, "Ina faman cewa ba Fulatana zan aura. To ya zaki da ni da kunyar ki, Iman?" Ta turo baki ta ce, "Ni ma ban sani ba." Yar dariya ya ce, "Za ki sani ni ma." Ita dai bata ce komai ba. Ya ce, "Ni dai na ƙagu gaba ɗaya in ganni tare da ke a matsayin ma'aurata." Ta ce, "Ina so in shirya, na yi wanka ne." Ya ce, "To shi kenan. Ko in taimaka miki ne?" Ta zaro ido ta ce, "No, sai an jima." Bata jira cewarsa ba ta katse wayar. Ɗan murmushi ta yi ta fara goge jikinta. Umma ce zaune a falon gidan Mujahid tare da Safina da ke danna waya tana mata sannu da zuwa. Bayan sun gaisa ta ce, "A kawo miki ruwa, jiya?" Umma ta ce, "A'a, alhamdulillah, ai daga gida nake. Mujahid ɗin na nan?" Ta ce, "Yana gun aiki." Umma ta ce, "To madalla, na zo don Allah za mu yi wata magana da ke ne mai mahimmanci." Safina na kallonta ta ce, "To ina ji ya hajiya." Umma ta ɗan yi shiru sai kuma ta ce, "Wannan yarinyar da ta sauka kwanaki, Iman, na zuwa gidanki kuwa?" Safina na yatsa na fuska ta ce, "Yauwa, dama don Allah ina son kawo miki wani ƙara hajiya. Kin gani dai da Mujahid zai aure ni bai ce min cousins ɗinsa za su dinga zuwa min ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba, ba tare da sani na ba. Don haka don Allah a dakatar da wannan yarinyar daga zuwa gidana, ba na so. Kada wata rana abu ya ɓaci. Sannan wannan kakar tasa ita ma kusan kullum sai ta zo, don tare ma suke zuwa da cousins ɗin tashi." Umma ta zaro ido ta ce, "Aba dai, ki ce suna zuwa nan sosai?" Safina ta taɓa baki ta ce, "Ai kam ni dai na gaji, sannan idan yarinyar ta zo ta yi ta nuna min isa da gadara a gidana, ko gaishe ni ba ta taɓa yi ba." Umma ta yi dariya ta ce, "To ai a kanta ma na zo gidan nan yanzu haka. Kin ga kenan faɗuwa ya zo daidai da zama." Safina ta buɗe ido sosai tana kallonta ta ce, "To ina ji." Umma ta gyara zama ta ce, "Kin san ɗan gidan Bulasawa?" Safina ta ɗan yi shiru sai ta ce, "Gaskiya a'a, ina da following ɗin yaransa a Twitter." Umma ta ce, "To ɗansa na fari kenan shine ke neman Iman ɗin da aure. Jiya aka kawo gaisuwa 500,000 da akwatuna takwas da sauran tarkace mai yawa. Wallahi da kin san abin da uwar yarinyar nan ta min a rayuwar duniya, da kin tausaya min, ke ma ki taya ni bakin ciki da auren nan." Safina da ke gwalo ido ta ce, "Ɗan Bulasawa fa me ya gani tare da ita yake son ta?" Umma ta ce, "Wallahi sauran ciwo ce ma, yau ciwo gobe lafiya tunda sikila ce." Safina na gyara zama ta ce, "Tab, shi yasa take ma mutane wani gani gani kenan." Umma ta ce, "Wallahi dan haka yanzu kawai so nake kada auren ya faru. Ni dai ba shige-shige nake ba, balle a ce ba ruwana da boka ko malam. Kawai dai da 'yan dabaru za a raba su. Ke ma kuma dole sai kin ba da wani gudunmawa." Safina ta ce, "To ta yaya?" Umma ta ce, "Bakin ce tana zuwa gidan nan ba, dama ni ma na ji labarin suna zuwa da kakan, shi yasa na ce bari in zo in same ki." Safina ta ce, "Ba dai ko da yaushe suke zuwa ba, sai jefi jefi." Umma ta ce, "Yaushe ne ƙarshen zuwansu?" Safina ta ce, "Zai yi kusan wata ɗaya." Umma ta yi tagumi tana nazari. Can ta kalli Safina da ita ma ta yi shiru, zuciyar ta fal takaicin wanda Iman za ta aura, wai yaron Bulasawa. Umma ta ce, "Kin san me zai faru yanzu, Safina?
Safina ta kalle ta ta ce a Umma ta ce ki jira sai Mujahid ɗin ya dawo sai ki ce masa kwana 2 baki ga inna ba, yaushe za ta zo, ko kuma ƙyale shi, bari kawai in baki lambar innar ki kira ta. Sai bayan kun gaisa sai ki tambaye ta kwana 2 shiru baki ganta ba, yaushe za ta zo. Safina ta yi murmushi ta ce ko? Umma ta ce a jikinta na rawa, za ta zo. Ai ita tana son a dinga nuna ana ji da ita, kuma in za ta zo ta wuya ta zo ita kaɗai, dole da Iman ɗin take fita, kin ga shi kenan. Allah ya kawo mana ita har gida. Amma kar ki yarda ki gaya ma Mujahid kamar yadda na ce da farko, don akwai shi da ƙwaƙwalwa. Nan da nan zai gano ki. Safina ta ce na yi tunanin haka, gawar ki samun lambar ta. Umma ta amsa wayarta ta saka mata lambar inna daga nata wayar sannan ta miƙa mata. Safina ta amsa ta kai kunne, inna na ɗaga ta rabka sallama. Safina ta amsa ta ce ina yini inna? Inna ta ce lafiya lau, waye dan Allah? Ni da nake aiki kawai ina ta buɗe mutane akwatuna tun safe suna shigowa. Kin san duniya ba gaskiya, yan sai a samu riƙaƙƙen ɓarawo da zai ɓoye abu ya wuce da shi. Shi yasa nake sa ido, Safina ta ce. Safina ce fa? Inna ta ce waye kuma Safina? Safina ta taɓa baki ta ce matar Mujahid. Inna ta ce ayyo, Safara'u ce. To sannu, kin ji labari an kawo kaya kenan? Safina ta ce a'a ban ji ba. Inna ta ce a to wa zai gaya miki? Dama ɗan baƙin ciki uwa baƙin ciki. Ɗa baƙin ciki uwa baƙin ciki, ba mai gaya miki. Wallahi yanzu ban ga ƙiyar gayya ba. Mujahid kuwa tun da ya shigo ya gaggasa min magana. Ban ƙara ganin shi ba sai jiya da aka kawo kayana. Bakina Aliko na shiga ɗaki da gudu na ɗauka bargona na rufe ma yarinya kaya da shi. Tun bai kai ga gama ƙirga guda nawa ba ne. Akwatuna takwas ne, da ƙyar ake zuge zip ɗin. To me zai ce ban da gode ma Allah, har da kwal na ɗan kunne guda biyu da zobuna biyu fa a ciki. Ni dai ba ruwana, duk mai majika ta bakin ciki Allah shi ya san yadda zai yi da shi. Ko ke wallahi baki sama haka ba, shi ya sa Mujahid ya fito ƙiri-ƙiri ya nuna bakin cikinsa a fili. Kwana na ina al'ajabin abin da ya gaya min ranar nan. Isu kuwa har nan ya zo ya min Allah ya sanya alkhairi. Safina da Umma sai sauraron ta suke dan a handsfree Safina ta sa wayar. Umma ta wani kankance ido tana kallon wayar. Safina ta taba baki ta ce to Allah ya kyauta, yaushe za ki ɓullo inna, kwana 2 shiru? Inna ta ce in ɓullo a yashe ma yarinya kaya in shiga uku Safara'u. Ai ba zancen ɓullowa sai na kai Iman ɗakinta. Sa ido ya yi yawa, gwara in miƙe tsaye ƙyam. To ke ba za ki zo ganin kayan ba ne kike jira in ɓullo? Safina ta kalli Umma, Umma ta gyaɗa mata kai da sauri alamar ta ce za ta zo. Safina ta taɓa baki ta ce to zan zo insha Allah. Inna ta ce a to sai kin zo. Sai ki sauri don zuwa anjima za a kai makakarta ta wajen uwa ta ga kayan ita ma. Sannan a maido min in yi gadin kayana. Safina ta ce to sai anjima sai na zo. Bata jira cewar inna ba ta katse wayar tana kallon Umma da ta tagumi. Safina ta ja tsaki ta ce ai ni ma sai inda ƙarfi na ya ƙare wajen ganin auren nan ya fasu. Wato shi yasa yarinyar ke ganin kowa banza. Ita dole za ta auri yaron Bulasawa, to ta ga samu ta ga rashi. Tun da har labari ya zo kunne na kuwa. Umma ta ce wallahi da kin ga mai mun komai a duniya. Idan har muka haɗu muka tarwatsa lamarin nan, kin ga wahalar da na sha gun uwar yarinyar nan, wallahi kwakwalwar ki ba zai ɗauka ba. Ta dalilin uwarta aka min kishiya aka kuma sake ni. Na Umma ta fara giggila ma Safina ƙarya da gaskiyar abin da ya haɗa ta da Ami. Tana kaiwa aya Safina ta gyaɗa kai ta ce ki kwantar da hankalinki Umma. Ai tun da har labari ya zo kunne na an gama komai. Dama kwata-kwata na tsani yarinyar tun daga ranar da na fara ɗaura ido a kanta. Ki manta da kowane shiri da kike yi a da, ki sa min ido. Umma ta ce a to shikenan, amma fa ba zan mance shirin da nake ba don kunya ba kaɗan ba nake son uwar yarinyar ta kwasa a hannu. Yanzu dai ki shirya anjima ki je ganin kaya, kada a ɗago komai a rai. Safina ta ce a rashin zuwan kawai yafi, ban gani ba balle raina ya ƙara ɓaci. Sai kusan yamma Umma ta bar gidan ko ɗigon ruwa ba ta sha ba, amma ko a jikinta. Yau tun safe Mujahid ke zaune a gadin ɗin gidan shi, Har wajen 12 na safe Safina ce ta shigo garden ɗin cikin shiga ta alfarma tana murna. Taunar cingan take tana kallon shi ta ce, "Doctor, ɗan baccin weekend ɗin ma gaba ɗaya baka yi ba yau. Ni dai yanzu fita zan yi, zan je gida, daga nan kuma in tafi gidanku in gaida su Umma." Daga kai ya kalle ta a hankali ya ce, "Ba za ki ba." Safina ta gwalo ido ta ce, "Ba zan je ba kuma, mahaifiyata da taka zan je gaidawa fa." Ya miƙe a ɗan tsawace ya ce, "Na ce ba za ki ba fita gidan nan ba, za ki fita daga gidan nan ba, Safina." Daga haka ya wuce ya bar wajen. Tsaye ta ja tsaki ta ce, "Dan kana fama da muskilancin ka kwana 2 sai ka sauke a kaina, to wallahi sai na fita." Kiran Umma ta yi da wayar ta, ba ɗau lokaci ba Umma ta ɗaga, ko gaisuwa babu Safina ta ce, "To gashi dai ya ki bari na in fita wallahi, kuma yau ya kamata mu yi abin da ya kamata. Kusan sati ɗaya kenan Mujahid magana da ƙyar yake min a gidan nan. Ni ban damu ba don dama haka yake wani lokacin. Amma na wannan karan ya yi yawa. Tun asuba yake zaune a gadin yau kamar maraya. Gaba ɗaya kuwa dama sai na yi bacci yake shigowa ya fice kuma da sassafe washe gari. Kwata-kwata na rasa gane kan shi, ban san me ke damun shi ba. Ni duk wannan ba wani damu na yi ba don a sauƙi na. Amma yanzu gaskiya ki kira shi ki masa magana, don idan har ban fito yau ba shirye-shiryen ya ruguje ne kawai." Umma ta ce, "Ƙyale ni da shi kawai. Muna nan ai ya fi satin bai zo ba. Ina ga halinsa na da ne yake ƙoƙarin dawowa." Daga haka Umma ta katse wayar. Safina ta taɓa baki ta wuce cikin gidan. Tana zaune a falo har bayan minti 30 ganin bai sako ba ta miƙe ta wuce sama. Ya fito wanka kenan ta shiga ɗakin, ya mata wani kallo ya ce, "Kin zata kiran da kika sa mahaifiyata ta yi min zai sa ko fita gidan nan niki ne yau?" Ta nufe shi ta ce, "Wai me ke damun ka kwana 2 ne, Mujahid? Dubu fa gaba da yadda ka koma, ni dai na san lafiyar ka kalau." Ko kallonta bai yi bai buɗe firas ɗin shi ta rungume shi ta baya tana shafa ƙirjin shi ta ce. Da shagwaba ta ce, "Ni dai wallahi ka gaya min me ke damuwar ka, mijina." Bata jira cewarsa ba ta jiyo da shi ta rungume shi gam tana shige masa. Safina kam na gama shirin ta, ta ɗaura dankwali ya zauna ɗas a kanta, ta feshe jikinta da turare, ta juya ta kalli Mujahid da ke kwance idon sarfe, ƙarasa kusa da shi ta yi ta zauna gefen shi tana taɓa dogon hancinsa, ta kai bakin ta fuskar shi a hankali ta ce, "Diya, ni zan wuce fa." Buɗe ido ya a hankali ya ce, "Na ce ba inda za ki, Safina." Ta zaro ido tana kallon shi da mamaki dan duk tunaninta ya haƙura. Can ta maraice ta ce, "Haba diya, wallahi fa ba daɗewa." Ya katse ta ya miƙe zaune. Fuska daure ya ce, "Na ce ba za ki fita ba. Na gaya miki wannan, wallahi idan kika fita gidan nan yau za ki san wane ne Mujahid." Yana faɗin haka ya miƙe ya shige bathroom. Tagumi ta yi, zuciyarta na ta farfasa, ta bi shi da ido. Can ta miƙe ta fice daga ɗakin, rai a ɓace ta kira Umma ta ce, "To wallahi ya ki bari na in fita jiya, taurin kan Mujahid har tsoro yake bani." Da mamaki Umma ta ce, "Ya ki barin ki ki fito kuma? To ina zuwa." Daga haka Umma ta katse wayar, ba ɗau lokaci ba ta sake kiranta ta ce, "To ai wayar tashi a kashe yake." Safina ta ce, "To ya kashe kenan," ta taɓa baki. Umma ta ce, "To ki kai masa wayar taki." Safina ta ce, "A'a, ni kam ba zan iya kai mishi ba dan da gaske yake. Ki bari dai in ta lallaɓa shi, an jima zan kira ki." Daga haka ta katse wayar. Iman na zaune a ɗakin ta, sun gama waya da Sadiq kenan, ta shimfiɗa darduma. Ta ɗau alƙur'anin ta ta ajiye a kai ta zauna a kan dardumanta. Ta tankwashe kafa ta buɗe ƙur'anin, ba ƙaramin missing ɗin Islamiyya take ba yanzu. Ji take da ma ba ta yi saukan ba. Buɗe ƙofar ɗakin aka yi, Ammi ta shigo, Iman ta ɗaga kai tana kallon ta. Ammi ta zauna gefen gado ta ce, "Karatun kike ko kin gama?" Iman ta ce, "A'a, ban fara ba." Ammi ta ce, "Kin ma ci abinci kuwa?" Iman ta ce, "Eh, na ci." Ammi ta ce, "O kina ji na, Iman?" Iman na kallon mahaifiyar tata ta ce, "Eh, ina ji, Ammi." Ammi ta ce, "Please, ina son ki dage da azkar sosai kuma a koda yaushe ki tabbata yana tare da ki, kuma da daddare zan dinga shigowa ina tashin ki ki sallah."
Da mamaki Iman ta ce, "Ami, me yasa?" Ami ta buɗe ido ta ce, "Me yasa? Dama sai da dalili mutum zai riƙe addu'a da tsayuwar dare? Ai yanzu ne kika lalace baki, amma da ai kina yi sosai." Murmushi Iman ta yi, bata ce komai ba, tana buɗe Ƙur'anin gabanta a hankali ta ce, "Ga kuma jarabawar ku ya kusa, shi ma sai ki dage da addu'a samun nasara, kin ji?" Iman ta ce, "Insha Allah Ami." Ami ta ce, "Yayi kyau." Daga haka ta miƙe ta fita ɗakin. Iman ta fara karatun Ƙur'anin gabanta cikin cool voice ɗinta. Da magariba ta tafi kai ma inna abinci, inna ta ƙi barinta ta tafi. Ta dinga sauke akwatuna tana buɗe mata tana cewa, "Sai ka ce ba kayan ki bai, kusan kwanan su 5 kin ki gani abin da ke ciki. Ni dai ba ruwana, kari ma da abin bai shafe su ba duk suna ta zuwa gani balle ki. Zauna ni dai ki duba. Sa Amadu da Bukar ma duk sai da na fiddo masu suka gani filla filla." Iman da ya ta ɗan yi murmushi ta zauna tana kallon kayan da inna ke fiddowa amma ba ta taɓa ba. Inna ta ce, "Ni dai na ga abin da ya ishe ni. To ki ɗaga mana ki dudduba, ke fa babu abin da ya haɗa ki da Fulanawa. Ubanki Bahaushe ne gaba ɗaya gaba da baya, uwarki ce Bafulatana sai uwarsu Mujahid. Ban san me yasa suka nace sai Fulani ba, ni ma dai ubana Bafulatani ne, amma uwata Bahaushiya ce, mijina kuma Bahaushe." Iman ta turo baki ta dinga ɗaga kayan tana kallo. Inna ta ce, "Wannan ai jaraba ne, ke da kayanki ba za ki duba ba. Ga gold ɗin can na haɗa da ɗan kunnen da ya taɓa baki. Barin ɗauko ki gani." Da haka ta shige ɗaki. Iman na ganin haka ta miƙe cikin sanda ta nufi ƙofa ta fice a falon da gudu. Ta sa takalminta ta yi gaba. A hanya ta kusa cin karo da Mujahid. Ta zaro ido ta juya masa baya da sauri za ta bar wajen. Ya kama hannunta ya juyo da ita. Kin yarda sa da ido ta yi ta ce, "Na yi ni." Ya dada ita cikin bangon ya ɗago kanta yana kallon ƙwayar idonta. Kallonsa ita ma take, lokaci ɗaya ta sauke idonta ƙasa a hankali. Murya can ƙasa ya ce, "Me yasa kike gudu idan kin gani, Iman?" Ta turo baki ta ce, "Ni fa ba komai." Ya kama hannunta ya ce, "A'a, ki gaya min please, me yasa kike gudu?" Kasa cewa komai ta yi ya ce, "Iman." Da sauri ta kalle shi jin yadda ya kira ta ya ce, "Ki min magana ma." Boye fuskar ta ta yi ta ce, "Ni ba na son kaman faɗa, shi yasa nake gudu." Ya ce, "Faɗan me?" Kin cewa komai ta yi ta sunkuyar da kai tana murmushi. Ya ƙara kiran sunanta kamar za ta yi kuka ta ce, "Abin da ne mana." Bai iya ya ce komai ba sai kallonta yake jin shirin ya yi yawa ta ɗaga kai ta kalle shi. Suna haɗa ido ta ware masa idonta ta ce, "Amma dai baka da lafiya ne yaya?" Ya sauke idonsa ƙasa ya ce, "Maybe." Cike da damuwa ta ce, "Me yake damunka?" Da kamar ba zai ce komai ba sai kuma a hankali ya ce, "Akwai wani abin da ke shirin faruwa wanda zai cutar da ni a rayuwata. Ina fat kuma zai ƙarar da farin ciki na." Da damuwa sosai ta ce, "Subhanallah, menene shi ya ka gaya min?" Jingina ya da bango bai iya ce mata komai ba. To uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalamu, kwana lafiya.